Ya zo a tarihi wani bawan Allah ashe shi ya saba da cin riba, don zai ba da bashi sai ya ɗora riba a kai, amma kuma a kullum yana salati kafa 100 hadiya zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ran nan a taƙaice sai ya ce ma dan shi ya kamata su je aikin hajji. A hanya kawai sai wannan uban sai ya mutu. Yana mutuwa take sai Allah canza launin shi kuma sifan alade alhanzir. Dan ya ga wajen ba gashi ba gida ga ba gida baya, kuma ga wannan abun kunya, wa zai samu ya ce zai taimake shi su wanke baban shi, kuma in ma zai samu din ga inda baban shi ya zamo ya koma sufan alade. Haka nan ya zauna cikin bakin ciki. A halin haka iko Allah sai bacci kwashe shi, kawai an tashe shi, an tashe shi a baccin fa, amma sai an tashe a baccin, bacci ke haka, kuma a baccin ma kuma yana bacci. To a baccin na bacci sai an tashe shi, sai farka, sai ga wani balarabe kyakkyawa ya sa hannun shi mai albarka ya shafi fuskan wannan mutumin da jikin shi, ya shafi fuskan wannan mutumin da ya zama alade. Yana shafa fuskan nashi da jikin shi, sai kawai ga wannan mutumin ya dawo farin balarabe kyakkyawa, har ma ya fi da kyau. Wanda shafi fuskan nashi sai ya kama hanya zai koma. Wannan dan sai je duka gaban shi, ya riƙe rigar shi, ya ce haka wannan bawan Allah ka taimake ni, na gode, amma ina so don girman Allah ka gaya min wane ne kai wanda ka taimake ni haka. Ya ce ai baka san ni ba. Ya ce ai ban gane ka ba. Ya ce to ni ne Muhammadu Rasulullah. Sai ce ya Rasulullah, na ji daɗi, na farin ciki, na gode, na gode, amma da Allah Rasulullah, babana wani aiki ne kasance yake yi har da ya zama to ya mutu Allah mai da shi alade? Ce babanka yana cin dukiyar riba ne, riba yake ci, din ya ba da bashi sai ya ƙara, sai ya ƙare, din ya ba da bashi sai ya ƙare. To kuma ƙadan Allah ya alƙawari duk wanda ke cin dukiyar riba to sai Allah mai da shi alade ko a duniya ko a lahira. To da babanka ya mutu sai mala'ikan da yake kawo min salatin shi yake gaya min ga halin da ke ciki. Shi sai na zo na kawo gudunmuwa na, tunda kullum ina min salati kafa 100, kuma salatin gajeruwa. Salatin gajeruwa. Yaya kuma dan wazifa me yi lazimi da salatul fati da ma a gulika rigirigi. Ko yana lazimi ne da salati gajeruwa ne, kai kullum dai shi 200 zai yi. Ga salatul fati da ka'ida a cikin wazifa 50, ga jauhara wa uba 12, kuma shi ɗorewa yake, alƙawari ne mai. Shi da wannan yaron da ya farka kuma ya ga uban nashi lafiya lau ya dawo kyakkyawa kamar yadda ya ganshi a bacci. Haba, ai tun da samu ci sa a mishi wanka binne shi. Da ya je Makka, in ya je wajen talbiya ana dawa ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shine da ake talbiya da a wajen ɗakin Ka'aba, da wajen dutsen Safa, da wajen Marwa, da kwanan Mina, da wajen filin Arfat, da Muzdalifa. Duk da ake wani talbiya ake wani zikiri, shi ne ko duk salati na gurin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sai wani malami ya ce sha ba karam kallahu. Malami shi Abubakar Shibli, in ga lam shi Abubakar Shibli ya ce shi kai wannan ba Allah nan wuraren nan wajen talbiya ake, ana dawafi talbiya ake. Yace to kai dai kasan talbiya ake ko ya to kai ci bai tafi talbiyan ka. Eh, ci gaba da naka, amma ni ba ni barin salatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine sai ba shi wannan kisan shi, to kaji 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 abin da faru ga babana, to ya za a yin sakaci? Wannan jatu min rada, salati tana sa mutum ya tsira daga hallaka. Duk abin da mutum ke na zanubai wanda shi ke rinjayen shi, to in dai ya lazumci salati to Allah ba zai bari ya mutu ba, sai Allah ya shirye shi, kuma sai al'umma sun gane ya shirye ya tuba. Amfanin salati kenan. Duk kirkinka kada ka bar salati, kuma duk muninka kada ka bar salati, na ta amfane ka. Wa nailu shafa'atin, wa nailu shafa'atin, Ko mutum zai samu ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in kana yin salati a gare shi. Wa mahau hadiyati, da kuma shafewan kurakurai gaba ɗaya.